بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu da kallonmu ta wannan tasha mai albarka Sunna TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, Halin Mutum Sabulun Wankansa, wanda muna tattaunawa akan abin da ya shafi halaye na ƙwarai. Muna magana akan amana. Mun zo daidai a inda ake cewa amana wajen muƙamai. Shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman idan zai ba da muƙami, to amana ne ya duba wanda ya fi dacewa, ya fi cancanta da wannan, kar ga wanda ya cancanta ya bai ma wani wanda ba shi ya cancanta ba, ko ga wanda ya fi cancanta ya bai ma wanda yake ƙasa da shi, ko da ya cancanta, wanda ya fi cancantan shi ya sa shi ya kamata a baiwa. Har muka zo magana akan cewa idan mutane biyu suka ayyana, ya zama dole sai an baiwa ɗaya daga cikinsu. Ɗaya mai rauni ne amma mai amana ne, ɗaya kuma mai maras amana ne amma kuma mai ƙarfi ne. Aka ce to kowa sai a duba ina zai fi amfanin al'umma. Idan a wajen yaƙi ne, to sai a baiwa mai ƙarfin nan, sawa'un ƙarfin jiki ne ko ƙarfin hali, shi za a baiwa, sai a rufe ido game da rashin amanansa, domin idan an baiwa mai amana mai rauni wajen abin da ya shafi raunin jiki ko raunin zuciya, to wannan zai sa ainihin ba za a yi nasara a yaƙin ba. Daga nan za a gabatar da shi ainihin abin mai jarumta, mai ƙarfi hali, mai ƙarfin jiki a kan mai rauni gajiyayye, ko da ko amintacce ne. Wannan magana ba magana ce ta haka ba, haka Imamu Ahmad ibn Hanbal ya faɗi. An tambaye shi anir rajulaini, game da mutane guda biyu, ya kuna ni amiraini fil ghazwi, wanda ake son a naɗa ɗaya daga cikinsu a wajen yaƙi. Wa ahaduhuma qawiyyun fajirun, ɗaya jarumi ne, mai ƙarfin hali ne, mai dauriya ne, mai ƙarfin jiki ne, amma fajiri ne shi. Wal akharu salihun da'ifun, ɗaya kuma salihin bawa ne, mumini ne, mai amana ne shi, amma kuma da'ifun, mai rauni ne, ko dai yana da raunin jiki ko yana da rauni ta fuskan ƙwarewa, ba ƙarfin hali, ba ƙarfin jiki, ba jarumta. To sai aka ce masa ma ayyihima yuguza, tare da wa ya kamata a yaƙi? Sai Imamu Ahmad ya buɗi baki ce, ammal fajiru alƙawiyyu fa quwwatuhu lil muslimina. Yace a to ai shi wannan fajiri amma mai ƙarfi, ƙarfinsa amfanar musulmai zai yi. Wa fujuruhu ala nafsihi, fajircinsa kuma ya taƙaita akan me? Akan kansa ne, shi kaɗai zai cutar, shi zai je gobe kiyama a kama shi. Wa amma salihu da'if, amma shi kuma salihin bawa amma mai rauni, fa salahuhu li nafsihi, salihancinsa yana ga kansa ne, shi zai amfana shi kaɗai, domin ba za a ɗauki ladansa a baiwa mutane. Wa ba'fuhu alal muslimina, rauninsa kuma zai jawo wa musulmai illa, domin in abokan gaba suka yi nasara a kansa, kaga musulmai za su ainihin abinan. Da aka sai ya ce fa yugza ma alqawiyil fajir, za a yi yaƙi ne, in ma muƙami ne na komanda ne, to za a bai wa mai ƙarfin nan wanda yake fajiri, domin ƙarfinsa zai amfani musulmai, fajircinsa kuma zai cutar da shi shi kaɗai ne.
Wancan kuma salihancinsa zai amfani shi ne shi kaɗai, rauninsa kuma zai cutar da musulmai. Da haka maslaha shine a ɗauki mai ƙarfi fajiri a bashi, in ji Imamu Ahmad bin Hanbal. To sai ya yi istishhadi, ya ce wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi, ya ce inna Allah yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajulil fajir. Allah Maɗaukakin sarki zai iya taimakon addininsa ko da da mutumin da yake fajiri ne, ko da da mutumin da yake fajiri ne, ba mutumin kirki ba ne ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai iya amfanan addini da shi. Kuma za ka duba ka gani a tarihi, za ka ga akwai mutanen da an ba su mukamai, ba mutanen ƙwarai ba ne ba, amma saboda jarumtansu da ƙarfinsu ya amfani addinin Musulunci ta ɓangarori daban. Misali, in ka ɗauki su Hajjaju bin Yusuf as-Sakafi, kowa ya san ta'addancinsa, amma kuma shi ya jagoranci murƙushe Khawarij, kusan aka shafe ainihin abinan tarihinsu, ƙarfin da suke da shi duk aka karya shi. Kaga wannan shine abin da ake dubawa. Sannan waruya bi akhlaqin la khalaqa lahum, a wata riwaya aka ce Allah yana amfani da wato ainihin abin nan bi aqwamin, kai afwan, Allah yana ƙarfafa addininsa da mutanen da ba su da rabo kwata-kwata a cikin addini. Wa illam yakun fajiran kana aula bi imaratil harbi, amma shi ainihin abin nan idan wannan mai ƙarfin ba fajiri ba ne ba, ga ƙarfi ga kuma salihanci, to shi ya fi dacewa da commandership na yaƙi, mimman huwa aslahu minhu fid dini, ko da akwai wani wanda ainihin abin nan ya fi shi salihanci a cikin addini, idza lam yasudda masaddahu, in dai ba zai toshe kafar da shi wancan wanda ba shi ne ainihin ya fi salihancin ba zai toshe, to sai a haƙura da shi a bashi. Ma'ana ga mutane ne guda biyu, ɗaya mai ƙarfi ne kuma a salihi ne, to sai dai ga wani mai rauni amma ya fi shi salihanci, to shi za a ainihin abinan wannan wanda yake da ƙarfin shi za a ba, a ƙyale wancan wanda ya fi shi salihanci. Wannan maslaha ce da masu hankali suke gane ta, don galibi mu mun fi tunanin aiwa ne mai tsoron Allah ne, mai kaza mai kaza ne. Tsoron Allah kawai da salihanci mun muke la'akari da shi, ba ma kallon wasu jawanib, wasu ɓangarori gare shi wanda suke watakila a dalilin su ba za a cimma buri ba. Allah ta'ala ya samu dace. Sai abu na bakwai, al'amanatu fi shahada, amana a wajen shaida. Wa takunu al'amanatu fi shahadati bi tahammuliha bi hasabi ma hiya alaihi fil waqi'. Amana ta wajen shaida wato zai kasance ne ta hanyar ɗaukan shaidan a bisa yanda take a reality, a zahiri zai ɗauko shaidan a yanda take, wa bi ada'iha duna taharifin aw taghyirin aw ziyadatin aw nuqsanin, da kuma bayar da shaidan ba tare da karkatar da ita ba, ba kuma tare da jirkita ta ba, ba tare da yin ƙari ko rage a ciki ba. Ya zama yanda ya san abun ya san shi da haƙiƙa, kuma ya zama haka zai ba da shaidan a yanda take, ba rigi ba ƙari. Wannan shi ma amana ne, wanda duk zai ba da shaida to ji tsoron Allah, kada wani abun duniya ya sa shi ya ba da shaida ta ƙarya, yi shaidan zuru. Allah ya kwaɓe mu akan wannan, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, abinan ko ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima wala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku zanto masu yawan tsayuwa da adalci, shuhada lillah, masu bayar da shaida saboda Allah, dan Allah ba don wani abun duniya ba. Sai ce walau ala anfusihim, ko da bisa kawunanku za ku ba da shaidan, to ku bayar da shaidan bisa adalci. Kai ne aka kai kotu, ka son ka yi wannan laifin, kawai ka fito ƙarara ka ce ka yi wannan laifin. Ba ga Ma'iz ba, zina yayi, ba wanda ya san yayi, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi zina, ka tsarkake ni. Ga wata mata da ta zo da ciki, ta ce ya ma'aikin Allah, wannan cikin zina ne na same shi. Dan ka ɓoye ma za ka ɓoye wa Allah ne? To fito ka faɗi gaskiya. Walau ala anfusikum awil walidaini, ko da akan iyayenku sun za ku ba da shaida. Babanka ne yayi laifi kuma za ka je ka ba da shaida a kansa, to ka ba da shaidan bisa gaskiya, kar ka kalli cewa mahaifinka. Awil walidaini wal aqrabin, ko kuma dangi na kusa, ƙaninka ko wanka ko babbanka ko kawunka ko wani abu daga cikin wa'innan, to ka ba da shaida a kansa bisa gaskiya, bisa adalci, ka ba da shaida don Allah. Awil walidaini wal aqrabin, sai ce in yakun ghaniyan aw faqiran, wanda ake ba da shaida a kansa nan idan ya zama mawadaci ne, to kar ka ba da shaidan ƙarya don neman amfana da wadatansa. In kuma faƙiri ne, to kakka ba da shaidan ƙarya a kansa don tausaya masa cewa faƙiri ne, in na ba da shaida laifi ya tabbata a kansa to zai wahala saboda talaka ne, ba ruwanka da wannan. Allah ya ce fallahu aula bihima, Allah shi ya fi dacewa da tausaya musu ba kai ba. Allahu aula bihima. Sai ce wala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kada ku bi son zuciya ko soye-soyen zukatanku ku karkace daga adalci, ku ba da shaida ba ta gaskiya ba. In kun yi haka kun yi laifi. Allah ya ce to ku sani fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah ƙwararren masani ne game da kuke aikatawa, da haka zai ba ku labarin sa in detail a ranar tashin kiyama. Saboda haka ba a ba da shaida. Allah ya ce wa qimu shahadata lillah, ba a ba da shaida don duniya, ba a tausaya wa mai laifi a ƙi ba da shaida don laifi ya tabbata a kansa. Ka ba da shaidan, Allah ya fi ka sanin yanda zai yi ya kuɓutar da shi, ya fi ka tausayinsa. Allah ta'ala ya samu dace. Sai al'amanatu fil qada, amana a wajen alƙalanci. Wa yakunu al'amanatu ko wa takunu al'amanatu fil qada, amana a wajen alƙalanci zai kasance ne bi isdaril ahkami wafqa ahkamil adli allati stu'mina alqadi alaiha, ta hanyar zartar da hukunce-hukunce daidai da adalcin da aka ɗora ma alƙali amanar ya tabbatar da adalci cikin hukuncinsa. Wa fawwida al'amru fiha ilaihi, aka kuma fawwala lamarin yin hukunci a hannunsa. To ji tsoron Allah ya yi hukuncin nan cikin adalci, kada ya bari son zuciya ya ja shi ko son wanda za a yi ba hukuncin ko ƙinsa ya sa ya ƙi yin adalci, wannan ba daidai ba ne. Idan ya yi haka to ya jefa kansa cikin matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙalai iri uku ne, guda biyu ‘yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Ce mutumin da ya san gaskiya, ya san adalci kuma ya yi hukunci da adalci, to wannan alƙalin shi ne ɗan aljanna. Alƙalai guda biyu ‘yan wuta kuma shi ne mutumin da ya yi hukunci bisa zalunci, a bisa jahilci, bai sani ba ya je ya yi hukunci bisa jahilci, to wannan ɗan wuta ne. Na biyun shi ne mutumin da ya san gaskiya ya yi hukunci bisa zalunci don ya samu abun duniya, don ya karɓi cin hanci, don yana tsammanin wani abu daga wajen wanda zai ba wa gaskiya, Wannan alƙalin ɗan wuta ne, Allah ta'ala ya tsare. Da haka alƙalai su ji tsoron Allah, su yi adalci, su sani cewa wannan dama da Allah ya ba su akwai ran da Allah zai tambaye su a kanta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai abu na tara, al'amanatu fil kitaba, amana wajen rubutu. Wa takunu al'amanatu fil kitabati, amana a wajen rubutu, kai sakatare ne na gwamnati, ko sakatare ne na wani kamfani, ko sakatare ne na wata ƙungiya, ko kai dai marubuci ne haka, sawa'un a jarida kake rubutawa ko a intanet, a Facebook ne, a WhatsApp ne, a koma ina ne, to ka sani wannan rubutun akwai amana kanka. Shine bi an takuna wafqa ma yumlihi mumliha. Idan gaya maka kai ake yi kana rubutawa, ana maka shifta, imla'i kenan, to ka rubuta yanda aka faɗa maka nan, ka rubuta haka. Kar a gaya maka wani abu daban ka rubuta wani abu daban. Wa ala wafqil asli allazi tunsakhu minhu, idan kwafi ne za ka yiwo daga wani wuri, to ka ji tsoron Allah ka yi kofin daidai da yanda yake daga inda kake kofowa, daga asalin da kake kofo. Kana rubutu ne za ka ɗauko daga wani littafi, to ka tabbatar da yanda maganan take a cikin littafin haka ka kofo ta. Fala yakunu fiha taghyirun, kada a samu jirkitarwa a ciki, wala tabdil ko musanyawa, wala ziyada ko rage a ƙari, wala naqsin ko rage wani abu. Idan kai haka ka ci amana kuma Allah zai kama ka. Wa idza kanat min insha'i katibiha, in kuma insha'in ka ne, ƙirƙiran ka ne, ƙwaƙwalwanka ne, kai ka zauna ka ƙago abin da za ka rubuta, to fal amanatu fiha, amana a nan gurin shine an takuna madaminuha khaliyatun min al-kadhib, ya zama duk abin da za ka rubuta ɗin nan gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Daga wani abin da ka sani baka ta tabbaci akan gaskiyansa, to kada ka rubuta shi. Ka tabbatar duk abin da ka rubuta gaskiya ce, babu ƙarya a ciki. Da haka masu rubuce-rubuce a social media, to lalle aiki ja ne a gabanku, ku tabbatar da duk abin da kuke rubutawa na labarai, to ku tabbatar da cewa gaskiya ne kuka rubuta. Masu jaridu na karantawa, ‘yan jarida masu labarai a gidajen rediyo ko gidajen talabijin ko masu shafuka a intanet, ku tabbatar da cewa dukkan labarin da za ku bai wa mutane kuna da tabbacin cewa gaskiya ne, babu ƙarya ciki. A matsayinku na ‘yan adam za a iya samun kuskure, to ya zama kuskure ne ba ganganci ba ne. Amma yanzu haka kawai mutum zai zauna ya ƙagi labari, kuma labarin ma watakila wanda zai taɓa mutuncin wasu, wanda zai ɓata image ɗin wasu, amma ya zauna ya rubuta ya yaɗa shi duk duniya ta kalla. Daga baya in an ritsa shi kuma ya je ya gagara ainihin abin nan kare kansa. Kai hatta malamai masu wa'azi, kada daɗin mimbari da daɗin kabbaran mabiya ya sa ka ka faɗi wani abin da in an ritsa ka ba za ka iya ba da hujja a kansa ba. Ka tabbatar da duk abin da za ka faɗa, duk abin da za ka rubuta, za ka iya kare shi, ko a gaban Allah za ka iya kare shi. In ba haka ba, to ka ci amana kuma Allah zai kama ka. Sannan kuma wattala'ubi bil haqa'iq ila ghairi zalik, ka kuma kiyaye daga wasa da abubuwan da suke na haƙiƙa tabbas ka sauya musu fuska. Wannan ba daidai ba ne ba. Kamar misali yanzu irin abin da 'yan bid'a suke wa ahlus sunna da gangan, a ce ainihin abin nan waye su ne suka assasa ta'addanci a ƙasar. Wannan zalunci ne. Ce Boko Haram ai su suka assasa. Akwai malamin da ya tashi ya faɗi haka ga wani malami, ‘ya'yan malamin suka ɗauki matakin zuwa kotu, da ƙarshe ya zo yana kamun ƙafa a je a ba da haƙuri, yana ƙaryata kansa da kansa cewa abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne.
Mene amfanin wannan? Wace riba ka ci? Don ka ɓata wani kawai ka ƙirƙiri ƙarya, ai ba shi ka ɓata ba, kanka ka cuta. Allah ta'ala ya tsare mu. So wannan yana da kyau mu kiyaye wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Sai abu na 10, al'amanatu fil asrari, amana cikin sirrace-sirrace, allati yusta'manu al-insanu ala hifziha wa adami ifsha'iha, wanda ake bai wa ɗan adam amanan wato ainihin kiyaye wa'innan sirrukan da kuma amanan rashin yaɗa su da ɓoye su. Wannan shi ma amana ce. Wa takunul amanatu fiha, amana a nan wajen zai kasance ta hanyar ɓoye wa'innan sirrukan ne ba tare da barin wani ya tsinkaya a kansu ba. Allah ta'ala ya samu dace. Idan akwai sirri tsakaninka da matarka, tsakaninki da mijinki, ku tabbatar da cewa wannan sirrin an ɓoye shi bai fita ba. Tsakaninka mutum da abokinsa, akwai al'amuran da suke na sirri ne, sun taƙaita ne tsakaninsa da abokin, to kada ya yadda wani ya tsinkayi wa'innan sirrukan ya gano su, ba ya halatta ya ba da labarinsu. Idan da zai gaya maka wata magana, ya gaya maka cewa maganan ta sirri ce, sai ka je ka faɗa ma wani wannan maganan, to ka ci amana. Idan ya faɗa maka kaza ya ce wannan amana ne, to bai halatta ka ba da labarin ga kowa. Kai ba ma wannan ba, lokacin da zai baka labarin sai ya ja ka gefe. To jan ka gefe da ya nuna cewa kai kaɗai ya yadda ka ji, bai yadda sauran wanda kuke tare da su kafin ya ware ka ba ya gani ko ya ji. To wajibi ne ba sai ya gaya maka cewa kar ka gaya ma wani ba, keɓe ka a gefe da ya nuna maka cewa bai son wani ya gani. Ko yana baka labarin sai ka ga yana waiwayawa don kada akwai wani a kusa. To wannan waiwayawan alama ce ta cewa sirri ne, bai son wani ya tsinkayi wannan. Wajibi ne ka ɓoye wannan labarin, kar ka gaya ma kowa shi. Idan ka gaya ma wani to ka ci amanansa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ƙyale ka ba sai ya kama ka. Shi ne ya ce wa min al'amanati ma yakunu bainal rajuli wa sahibihi min al'umuri khassa. Daga cikin amanoni akwai abin da zai kasance tsakanin mutum da abokinsa na al'amuran da sun keɓance su su kaɗai, allati la yuhibbu ko la yajibu an yattali alaiha ahadun, wanda baya ya zama wajibi kar wani ya gano wannan abun. Fa innahu la yajuzu li sahibiha an yukhbara biha, to an yukhbira biha, to shi abokinsa bai halatta ya ba da labarin wannan abin da aka gaya. Falaw ista'manaka ala hadisin haddathaka bihi, idan da zai baka labari, zai baka amanan wani labarin da ya baka, ya gaya maka, wa qala laka hadha amanatun, ya ce maka wannan labarin amana ne, fa innahu la yahillu laka an tukhbira bihi ahadan minan nas, ba ya halatta gare ka ka gaya ma wani wannan labari. Walau kana aqraban nasi ilaika, ko da wanda za ka gaya wa mafi kusancin mutane ne zuwa gare ka. Kar ka ce to wani dai ya gaya min magana, amma fa ya ce amana ce gare ni, kar in gaya kowa, to amma kai zan gaya ma, amma kar ka gaya ma wani. Wannan ba daidai ba ne ba. Yanda kai ka aminta da shi, shi ma watakila akwai wanda ya aminta da shi. Wancan ya taƙaita tsakaninka da wanda ya gaya maka. Sai ya ce, sawa'un ausaka bi Allah tukbira bihi ahadan, sawa'un ya maka wasiya cewa kar ka labarta ma wani shi, aw ulima bi min alqamin qara'inil ahwali, ko kuma ka gano ne ta hanyar qara'in na ahwal, wa annahu la yuhibbu an yattali alaihi ahadun, ya gano baya ka gano ta hanyar qara'in cewa bai son wani ya tsinkayi wannan labarin, da kar ka faɗa wa kowa. Shi yasa malamai suka ce idza haddathaka ar-rajulu bi hadithin waltafata fa hadhihi amana. Idan mutum ya zo baka labari sai kaga yana waiwaye waiwaye, ya duba nan ya duba can, wannan amana ce. Limadha? Li'anna kaunahu yaltafitu, kasancewansa ya waiwaya, Yana waiwaye, fa innahu yakhsha bidhalika an yasma ahadun. Wannan waiwayen ishara ce yake maka cewa yana waiwaya ne don kada wani yana kusa ji. Idan fa huwa la yuhibbu an yattali alai ahadun. Wannan waiwaye yana nuna bai son wani ya gano. Fa idza tamanaka al-insanu ala hadisin fa innahu la yajuzu laka an tufiyahu. Idan mutum ya sirranta maka wani labari ya a bisa amana, to bai halatta ka yaɗa wannan labari na sirri da ya gaya maka. Allah ta'ala ya samu dace. Da wannan ya zama mun zo ainihin abinan ƙarshen wannan nukɗa, kuma lokacinmu ya zo ƙarshe, da haka za mu taƙaita a nan. Da fatan abin da muka yi muwafaka da daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi na kurakurai kuma ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.